Kalimatu rabbiha wa kutubihi aw kitabihi wa kanat min al-qanitin. Maryam akwai gaskiya. Maryamu siddiqa ce. Ka gane, siddiqa ce. Akwai namiji siddiqu, akwai mace siddiqa. Maryamu na daga cikin ɗaya da aka kama aka kira ta da aka siffanta ta da wannan siffa ta siddiqa. Ummu, mahaifiyar Isa, siddiqa mai yawan gaskiya ce. Kana alfu tasniya. Kana da Isa ibn Maryama da ita kanta Maryamu, su biyun sun kasance ya'kulani ta'ama, suna cin abinci. Ashe kam duk wanda ba zai iya zauna bai ci ba, zai iya zaunawa bai ci ba, ba zai iya zama ba tare da ya ci ko ya sha ba, ashe bai cancanci ya zama Allah ba. Don me? Duk wanda zai ci, wanda al'adarsa shine ci da sha, to dole kuma ya buƙaci zuwa zagayawa. Sai ya buƙaci mene? Zagayawa. In dai ka ci, to za ka zagaya ka yi ba haya. In ka sha, za ka zagaya ka yi mene? Ka yi kuɗa. Shi duk wanda zai yi tutu, ka gane, ko ya yi boli, ka gane, to wanda bai cancanci ya zama Allah ba.
Gaskiya.
Kuma cewa Isa da mahaifiyarsa Maryamu suna cin abinci, suna zagayawa bayan gida, ba cin zarafi ba ne gare su. Na daga mutuntakarsu. Na daga mene? Mutuntaka. Dan mutane ne. Ka gane? Mutane ne. Shi ko mutum ba zai taɓa zama Allah ba. Mutum na da matsayinsa na mutum. Mutuntakarsa shi ne za ta sa shi ya ci har ya sha, har kuma ya je ya buƙaci tsugunni. Yau a ce ina Allah, Allah ya zagaya. Allah ya sauka. Unzur. Ai mun ji hujjar ko? Duk wanda ke ci yake sha yake ba haya yake fitsari bai cancanci zama Allah ba ko? To kai mai sauraro mai hankali da ka gane karatun, unzur. Duba ka gani, kaifa nubayyinu lahumul ayat. Irin yadda muke masu bayani dalla dalla, ya wanda ke cin abinci zai zama Allah?
Gaskiya.
Ya wanda ke shan ruwa zai zama Allah? Ya wanda ke tsuguni zai zama Allah? Yaya wanda aka haife shi aka ɗauke shi a tsumman goyo zai zama Allah? Yaya wanda ya mutu zai zama Allah? Kaifa nubayyinu lahumul ayat. Duba ka ga yadda muke musu bayanin ayoyinmu. Thumma, idan ka ga yadda muka yi bayanin dalla dalla, sa'an nan ka ƙara duba ka kalle su su. Unzur, duba ka ga yadda yufakuna, da ake karkatar da su. Su bauta wa Isa, su bauta wa Maryam, su bauta wa wani Allah ba Allah ba, kai ɗan adam da sauran ka yake. Allah ce, qul, ce ne da su, ata'buduna min dunillah, yanzu kuwa bautawa wani Allah ba Allah ba? Wanda kuke bautawa fa, kuna bautawa ma la yamliku lakum darran wala naf'a, abin da baya iya mallaka muku cutarwa ko amfani. Idan kun bauta ma wani Allah ba Allah ba, ba ku samun komai na karuwa, sai dai asara da za ku yi. Idan kun ki bauta masa, bai iya cutar da ku da komai. Wallahu huwa as-sami'ul alim. Lalle Allah shine as-sami' mai yawan ji.
من قبل.
Na'am.
وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Kuma.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kuma.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. لبئس ما كانوا يفعلون.
Na'am.
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Kuma.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah ta'ala ce, qul ya ahlal kitab, kace ya kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqq, kar Cikin addinin ku kutsen da ba na gaskiya ba. Dukkanin abin da za ka furta ya kasance gaskiya. Wala tattabi'u ahwa'a qaum, kar ku kuskura ku biye masoye-soyen zukatan wasu al'umman da qad ballu min qablu, suna masu sun riga sun bata. To kai in ka buƙata ce me zai maka? Sai dai batar da kai ba. Kar ku biye masoye-soyen zukatan al'ummomin da qad ballu min qablu, already tuni tuni sun riga sun bata, wa adallu kathiran. Tunda sun bata, dole su ma su bata. Mutum ne ya bata kuma sai aka bi shi, kaga sai a hankali. Allah ya sauka.
Amin.
In ka bi mara gani, to zai kai ka rami ne. Allah ya sauka.
Amin.
Allah ka sa jagororin su zama masu gani. Dan yanzu kusan sun kusa maka cewa wallahi akwai damuwa. To ai aka ce ana sace mai tsaro, ba sa matsala ai.
Gaskiya malam. Gaskiya.
Mai tsaro shi aka zo aka ɗauke. Mai gadi ka ne kai lokaci an sace shi. Kaga akwai damuwa.
Sai.
To yanzu a wannan ƙasar tamu fa, a yanayin rufe idanun jagororin ta kai ga masu tsara ake ɗauka. Ba wai a yi uwar watsi a kashe ba, tarewa aka kore mutum 12 jami'an tsaro. Jami'an tsaro. Ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, ba sati ɗaya ba, abun ya wuce tunanin ka ba. Har 'yan katun sun ɗauka, 'yan katun masu zane. Ga wasu an kamo su an ɗaɗɗaure a jikin bishiya, a ɗaɗɗaure, sai kuma ga su ranka ya daɗe. Yallaɓai, su ma su uku, kowa da yi shi ma kowa ɗaure da hannu. Su waɗannan da aka kamo sun dai yi suna ta cewa masha Allah, masha Allah. Kun zo ku cece mu ne? Suka ce mu ma baƙi ne. Mu ma baƙi ne, kawo mu aka yi. A wannan ƙasar mun kai matsayin fa, wanda kake sa ran shi zai baka kariya shi aka ɗauke. Allah ka sa mana mafita.
Amin.
Allah ka sa mana mafita. Allah ka sa mana mafita. Qad dallu min qablu wa adallu kathiran. Sun bata tun da can, sun batar da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, tun sun bar tafarki madaidaici. Allah ta'ala ce lu'ina, yanzu maganar fa, lu'ina an yi bina'in fi'ilin lil majhul ke. In ka ce la'ana ya tsine, la'ana ya tsine, yal'anu yana tsinewa, il'an tsine. Wal anhum la'nan kathira ko kabira, duka an karanta. Wal anhum tsine masu, la'anahu Allah, Allah ya tsine masa albarka. Ulaika alladhina yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inuna. Yal'anu din kaga la'ana ya tsine, yal'anu yana tsinewa, il'an tsine, lu'ina an tsine. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il, an tsine ma waɗanda suka kafurta daga cikin bani Isra'il. Tsinuwar daga ina ta fito? Allah ce ala lisani Dawuda. Annabi Dawuda suka fusata. Annabi Dawuda suka kai kukul, ya ce Allah tsine muku albarka. Shine ala lisani Dawuda ne. Wa Isa ibn Maryam, shi ma Isa ibn Maryam da suka kai shi kukul, ya ce Allah tsine muku albarka. Annabin Allah ya buɗe baki tsine maka, ka shiga uku. Shi yasa malamai suka ce su wannan ala lisani Dawuda lokacinsa ne aka hana su ranar Asabar. Suka je suka yi ta sukun, Annabi Dawuda ya tsine masa albarka, aka shafe suka zama wurin. Shi kuma Isa ibn Maryam lokacin da aka saukar da ma'idatu minas sama'i, suka ci suka koshi, suka ce na gobe. Ya ce ka Allah tsine muku albarka. Kuma ko kai ne ya kamata ka tsine masa. Saboda Allah mutum ya zo ya ci tuwon gidanka ya kuma mutunce ma. In baka tsine mashi, me za ka mashi? Almajirinka ya zo ya sha iliminka, ya kwankwaɗi iliminka, ya sha madarar ruwan iliminka, kuma ya zo maka rashin kuɗi, maka tsine masa, me za ka masa?
Gaskiya.
Sai dai ba a tsine da je kokuri ba.
Ba a tsinuwar sai ta je kukul, amma in ta kama ana tsinewa. Annabi Isa ya yi tsinuwa. Annabi Musa Dawud ya yi tsinuwa. Annabi Musa ma ya yi tsinuwa da wannan shaidanin Samiri ya kai shi gugul. Kala zahab ya ce fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Tsinan nan Allah tabi ka gama albarka. Kar ka shafi kowa, ka wani ya shafe ka.
Subhanallah.
Saboda sabawar da suka yi, wa kanu ya'tadun, suka kasance suna ƙetare iyaka. Me suke yi? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah ce ba su hani game da aikin asha, ba sa hani game da aikin asha, ba sa hani game da aikin asha. Za a aikata ba daidai ba, suna kallo, ba su cewa komai. Wanda ma ya aikata ba daidai ba, shi za a ba lambar yabo. Wani zamani da muke ciki, Allah ya sauka mugun zamani, ko ce mutanen ciki suka zama mugaye. Wani zamani ba shi ne na ɗaukar da kanka taɓa ni. Ka gane abu? Ɗaukanni amma kar ka taɓa ni. Ya zai yiwu? To wallahi ne muke ciki yanzu ba. Ɗaukanni amma kar ka taɓa ni. Mutum na so ka tarbiyyar mai da ɗansa, amma bai so ka mai bulala. Kar ka hukunta shi. Ya yi dai kawo maka ɗan. Ka gane? Ya yi dai kawo maka ɗan, amma kai ya yi laifi ka mai bulala. Kar ka hukunta shi.
Gaskiya ne, haka yake.
Ka ga ɗaukar da kar ka taɓa ni kenan. Mutum ya yi dai ya zo wajenka ya saurari ababen da ke da alkhairi, amma kai ba daidai ka masa faɗa.
Gaskiya ne malam.
Ya zo mene? Ɗaukar da kar ka taɓa ni.
Gaskiya ne.
Na kawo bai za a ɗauke ka ba taɓa ka ba. Ka ce sai ka ɗauka kuma ba za ka taɓa, bai yiwuwa. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba sa hani kan aikin asha da suka aikata. Idan bai sun aikata, ba sa musu ba. Allah ce labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, tirda abin da rayukansu suka gabatar musu na ayyuka na asha. Menene dalili? An sakhita Allahu alaihim, domin tunin Allah ya fushi da su. Na'am? Na yi tsallake? Labisa ma kanu yaf'alun, tirda abin da suke aikatawa. Tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin banu Isra'ila, yatawallawna alladhina kafaru, suna kai komo, suna haɗa kansu da kafiran Makka. Kafiran Makka to yanzu kuma kafiran Katsina ba. To ka dai gane. Taka ce kuma na ce wani abu. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum. Allah ce tirda abin da rayukan su ya gabatar masu na ayyukan asha, an sakhita Allahu alaihim, domin Allah ya fushi da su. Duk wanda Allah ya fushi da shi na zai samu nasara? Wa fil azabi hum khalidun. Allah ce kuma za su dawo cikin azabar Allah, za su dawo cikin azaba, za su dawo cikin azaba. Rashin wa'azi yan ba karamar illa ba ne. Rashin wa'azi ba karamar illa ba ne. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Ka san kowane gari ne, bai na faɗa ba. In uwa, a riƙa wa'azi, a riƙa wa'azi. Dalilin wa'azin fa Allah ya ce mu kowa.
Gaskiya ne.
Ya ce kuntum khayra umma. Ne dalili? Ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum, minhum al-mu'minun wa aktharuhum fasiqun.
Gaskiya ne.
Allah shi ku ne mafificiyar al'umma, kun fi kowa daga cikin al'ummomin da aka tsirarwa a ban ƙasa. Allah ce babu kamar al'ummar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Don me? Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani kan mummuna. Wa'azi kenan. To duk lokacin da al'ummar musulmi ta daina wa'azi, to ta lalace. Walau kanu yu'minuna billah, Allah ce da dai a ce bayi al'umma sun yi imani da Allah, wan nabiyyi, sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ma unzila ilayhi, da dai a ce banu Isra'il sun yi imani da abin da aka saukarwa manzon Allah na Alqur'ani. Allah ce mattakhaduhum awliya'a, da ba su riƙi kafirai, arna, mushrikai masu bautar gunki a matsayin masoya ba. Da manzon Allah da mu'mini su ne masoyansu. Amma me ya faru? Bakar kaza ta riga akurki. Eh, bakar kaza ta riga akurki. Fidda ta kuma ba ƙaramin aiki ba ne, jafa'i ne. Walakin da kathiran minhum fasiqun. Allah ce sai.
Yawan banu Isra'ila fasikai ne, mafi yawa na Ahlul kitabi sun fita tsarin da Allah ta'ala ya saita su haka. Allah kar ka samu fita tsarin ka. Sadaka Allahu al-azim. Abin da makaranta na daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gidan kwasu, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da kwanta maka yadda take buƙata. Iyayen da suke mana silar zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka wadata da cika da imani. Ɗan kasuwar marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari a hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka ba su ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da